من قبول السلبة رد فرعه غير قادر
Wasu shirin min alimin limahiri wa sharruhu yu'za ila akabiri. To, sai kwanan nan ko?
والإذن للمعدوم في الأقوام كنا.
Ai izini ga wanda babu shi a wajen izaza, ai ijaza ga wanda babu shi, wanda ba a riga ma an haife shi ba. A zancen da ya fi ƙarfi haka ɗin ba daidai ba ne. Wato a nan akwai zantuttuka guda uku. Zance na farko shine cewa ba za ta yiwu ba, ba daidai ba ne. Aka ce wannan zancen shine ingantacce da shi abu da ya tabari ya yanke, haka nan Mawardi, haka nan Ibn Sabbaki. Domin ita ijaza kamar ba da labari ne. Shi ko ba da labari ai ba a yin sa ga wanda babu shi, ana ba da labari ne ga wanda yake akwai shi. To zance na biyu ko shine cewa haka din ya halatta, yin ijaza ga wanda babu shi din a kowane hali ya halatta. Akan haka Hadibul Bagadadi yake har yi wani littafi akan yin haka din. Yace ai almajiran Abu Hanifa da na Imamu Malik sun halatta yin wakafi bisa wanda ba a riga an haifa ba, wato a yi hubusi ga ɗan da ba a riga an haifa ba. Kamar ka ce wannan gidan nawa na ajiye shi wakafi ga duk wanda za a haifa nan gaba ga wani. To ashe kenan idan wakafi za ta yi a yi shi ga wanda ba a riga an haifa ba, to ai ijaza ma kana ma kenan, in ji shi Habibul Bagadadi. To sai zance na uku shine ya faɗa ke zance na uku
جاز لموجود تبع.
ya halatta idan ya zama taɓa ali maujudi, ya bi ne ga wanda yake samamme, kamar ya ce ne wa ‘ya'yanka wanda suke a yanzu da ma waɗanda za a haifa nan gaba ijaza. To nan tun da yake su waɗanda za su aiwa nan wanda nan gaba ne za a haife su, ya zamo bi ne ga wanda suke nan wanda an riga an haife su, to a sannan ne yake ya halatta. Wato wannan shine kaulin da wasu malaman suke kai. To wato kamar Abubakar ibn Abi Dawuda, dan Abu Dawuda mai sunanu, yakan ce wajen ijaza, nema ijaza ya kai da 'ya'yanka, kai har ma wanda 'ya'yan naka za su haifa. To
وساعه جواز هذا الاسم
sun inganta halaccin yin ijaza ga wanda yake yaro ƙarami
وكافر
ko wanda yake kafiri
ونحو ذا
ko wanda ya kama da wannan, kamar ma'abocin bid'a ko mahaukaci.
وحمد.
Kai ana yi ma ga ciki. Daidai ne suka ce ya inganta a ijaza ga wanda yake yana ciki ma ba a riga an haife shi ba, inda shi fi hukumin maujudi ya fita daga wancan sabanin wanda a kan ma'adomi ne.
نعم.
To
ومن أحد من الموجود يحمل.
haka nan kuma sahabu sun inganta man aha, mana din madufi ne kan jawaza, da abin da shi mai ijaza zai ɗauka bayan ijaza, kamar nema ijaza duk abin da nake ɗauke da shi a yanzu da abin da nan gaba ma za a yi min ijaza ko za a yi min izini ko zan ji, shi ma nema ijaza a kansa.
نعم.
To malamai suka ce abin da ya fi inganci shine cewa wannan ba daidai ba ne.
نعم. فإن كل تبدل.
Wato idan shi malamin ya ce wato a'a banda abin da nan gaba zan ɗauka, to ba za mu ɓata shi, za mu ɓata shi. In ya ce a jastu ma saha, fa in ya kul, in ya ce a jastu ma saha, nema ijazar duk abin da yake ya inganta a wajenka wa ma yasin kula da kuma duk abin da zai inganta a ce ka karɓo, to nema ijaza, to wannan nubdilu sai mu ɓata shi. Shi a jastu din shine ma'amulin ya kul din, to amma aka jinkirta shi daga jawabin shi ko nubdilu shine jawabin in din, shine jawabin in din aka gabatar da shi kan ma'amulin sharaɗin.
نعم.
To
مما سمعت
daga duk abin da na ji
أو يصح
ko abin da yake zai inganta in karɓo shi, to duk wannan ba daidai ba ne, wato ba za a yadda da shi ba.
في مثل ذلك تدخل المجابة.
A irin wannan karkace za ka shigar da wanda aka yi wa ijazar, karkace za ka shigar da wanda aka yi wato abu kai ne waya, karkace za ka shigar da abin da ka ɗauka ta fuskar ijaza a kai akan wannan ka ce ka ruwaito shi. Ausaha ko abin da yake ya inganta a wajen wani wanda ya masa ijaza.
Shi ma kaka ce za ka shigar da shi. Abin da yake shi wanda ya ma ijaza bai karɓa ba ko bai inganta a wajensa ba, amma haka kawai ya ce ai yi ma ijaza duk ka ruwaito daga gare shi, to ba daidai ba ne ka ce za ka ruwaito da ijazarsa daga gare shi, ka ce za ka yi amfani da ijazar ka ruwaito daga gare shi, tunda shi kansa ai bai karɓa ba, ko shi kansa wannan ai bai inganta ba gare shi, to kaka ce za ka shiga. To
ومن رأى إجازة الإجازة
wanda ya ga cewa shi abin da aka yi ma ijazarsa, wato duk abin da aka yi ma ijazarsa ko duk abin da aka yi min ijazarsa na yadda kai ma ka karbo daga gare ni,
ولو على
ko da haka din ya ɗaukaka, ko da nan gaba ne za a yi min ijazarsa, ko kuma ko da ya yawaita,
وما في
to wannan ma'abocin bambanci ne, wato ma'abocin fifita ne dangane da cewa fahimtarsa za ta zamo a bakar ba a nan. Wato abin da yake akwai saɓani tsakanin malamai. Abin da aka karɓa ta fuskar ijaza, to a yin ijaza ga wani shi ma ya karɓo, kamar ya ce nema ijaza duk abin da aka yi min ijaza ka karɓo daga gare ni, to wasu suka ce a ba za ta yiwu ba, ba za a karɓo ba, ba za ta yiwu a karɓa da wannan ba, domin ita kanta ijaza tana da rauni. To kuma a ce an gini a kanta, a gina wata ijazar a kanta, ai raunin ya yi yawa, ya zamo ijaza biyu ta haɗu kenan, wanda kowace a ciki tana da rauni, raunin ya yi yawa. To amma zancen da ya fi inganci shine cewa haka ɗin ya inganta, domin da haka aiki ya gudana gabas da yamma, cewa abinda mutum ya karɓa ta fuskar ijaza to yakan yi ijaza ga wani shi ma ya zamo ya karɓa daga gare shi, shi ma wanda aka wa ijazar ya sake ijaza ga wani. Gashi nan malamai sun rubuta asbatu masu yawa akan irin abin da suka karɓa ta fuskar ijaza, kuma suka yi ijaza ga wasu, wasu ma suka yi ijaza daga wasu, wasu ma suka yi ijaza ga wasu.
ولفظها
To kuwa ta shi wa lafzu hadin. Na'am. Eh? Sai cewa an masa ijaza alhali yana halin kafirci. Haka ɗin ya inganta, aka ce ya inganta. Malamai suka ce wannan ba a samu nassi a fili game da ingancinta daga magabata ba. Sai dai an samu wani likita wanda yake ba Yahude ne, ya wa wani malami magani. Shi malamin sunan Sari Abdullahi Muhammad ibn Abdul Mumin Suri. To yana wajen yi masa maganin, shi malamin yana faɗa hadisi. Sai ana rubuta sunayen duk wanda suke wajen. Sai aka rubuta har da sunan Bayahudan nan. To kuma daga baya sai Allah ya nufa ya musulunta. Wanda wannan an yi ne a gaban wani babban malami mai suna Abul Hajjaj al-Mizzi, malamin su Ibn Kasirin, malamin malamai da yawa dai, wanda ya yi shuhura ƙwarai a fannin hadisi, ya fati wajen hijira ta 740 ne. To shi daga baya Yahuda nan da ya musulunta sai zama mutane suna karɓa daga gare shi har wannan hadisin. Mizzi bai ce abin nan da aka yi ba daidai ba ne. To da wannan aka ga wato ashe daidai ne a yi ijaza ga wanda yake ba musulmi ba ma. To tambayar kenan. To masha Allah.